Da farko dai, Malam Mahmud, wannan magana ta tsohon Gwamna Abdullahi Ganduje ta ban dariya matuƙa ƙwarai da gaske. Kuma duk wani mai hankali a jihar Kano wannan abu zai girgiza shi. Domin abin da ya sa na gaya maka haka, zaɓe a jihar Kano, mutum ko Tsumburbura yake bautawa ya san cewar mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ya ci halastaccen zaɓe. Ba ma a iya 2023 kawai ba, har a 2019 shi ya ci zaɓe. Akwai waƙi'o'i da yawa da suka nuna cewar duk wani mai hankali a ƙasar nan ya gamsu da cewar mai girma Injiniya Abba ne ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano a wannan shekara ta 2023. Domin an yi abin da aka yi a 2019. Jami'an tsaro da duk wani mai hankali a ƙasa da suka tabbatar cewar Ganduje a 19 ba zaɓe ya ci ba, ƙwatar masa za a yi. Sai cikin dare aka sanar cewar wai Ganduje ne ya ci zaɓe. Duk da cewa dare ne, garin nan sai da aka cika shi da jami'an tsaro, ba nau'in jami'an tsaron da bamu gani suna yawo a motoci ba. 'Yan sanda, mobile, sojoji. Wannan ya nuna su jami'an tsaro mutane ne masu aiki da hankali, mutane ne masu aiki da ilimi, suna da cikakken rahoton cewar abin da al'ummar Kano suka zaɓa za a ƙwace musu. Saboda haka suka ba da rahoto, wannan rahoton ya bayi da su fito su bazama a cikin gari domin ko da bayan an sanar da wannan ƙwace, idan wata tarzoma ta taso su kwantar da ita. Amma a 2023 garin Allah na wayewa da safiyar Allah, kowa idonsa a buɗe, jami'an tsaro suna can wajen aikinsu ba abin da ya shalle su. Jami'an hukumar INEC suka sanar da cewar Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe. Duk mai hankali ya san hukumar INEC ba za ta yanke wannan hukuncin na sanar da zaɓen mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf da ka ba sai ta tuntuɓi rahoton da jami'an tsaro na farin kaya da wanda suke na zahiri suka bata. Cikakken rahoton shine al'ummar Kano sun zaɓi abin da suke so, za a ba su abin da suke so, shi yasa aka sanar da zaɓen mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf da ranar Allah. Jama'ar gari kuma suka fito suka amshi wannan hukunci da farin ciki da guje-guje a abe baɗan hawa iri-iri saboda nuna godiyarsu ga Allah Maɗaukakin Sarki. To yanzu wanda aka yi irin wannan sahihin zaɓe, idan mutum ma yana lissafi irin na siyasa, yana da ƙwaƙwalwa ta lissafi irin na siyasa, a irin wannan yanayin zaɓen ma ka tafi kotu, ka je kotu ta yi maka mai a kansa. Kuma abin da yake ban mamaki, da Ganduje da yaransa, wai ta ina ma tukuna suka biyo hanyar da za a zaɓe su a jihar Kano? Tun kafin zaɓe abin da suke faɗa, za a ƙwaci zaɓe a ba su, za a yi kaza a ba su. Ku shaida ne, na shiga kafafen yaɗa labarai har da naku cewar abin da aka yi wa Kanawa a 2019 is an event of century, sai bayan shekara 100 duk mun mutu a Kano za a kuma mana irin wannan da suna a ƙwaci zaɓe. Kuma ba zan yi mamaki ban 'yan Gandujiya sun yi irin waɗannan abubuwan da suke, domin wannan shine last hope ɗinsu, cewar tunda an kasa ƙwatan musu ranar zaɓe, to a je kotu a ƙwatan musu, wanda muna kyautata wa kotunan ƙasar nan zato cewa ba za su ba wa kowane irin gurɓataccen ɗan ƙasa haɗin kai wajen aiwatar da wannan mummunan aika-aika ba da sunan a ƙwaci zaɓe a ba su. Saboda idan kotu bata ƙwatar musu ba, kamar yadda aka yi mana a 2019, aka ce ba mu ne da nasara ba a kotu, muka zo muka ce mun runguma mu tara a zaɓen gaba, saboda muna da confidence cewar mu aka zaɓa, kuma muna da hope cewar za a sake zaɓen mu, kuma Allah ya yi Allahnsa aka sake zaɓen mu a 2023. Su sun sani ba wani mutum mai hankali a jihar Kano da zai ƙara zaɓen su. Saboda haka iya lissafin su daga wannan karan idan aka tsallake wannan siratin na kotu, su da siyasa ƙarƙashin jagoransu wanda bai taɓa cin zaɓe ba, Abdullahi Ganduje, har abada ba za su ƙara cin zaɓe ba. Saboda haka suka fito su a wajensu yanzu gudun ceton rai suke, kuma sun manta sun riga sun aikata abin da suka aikata a lokacin da ransu yake so. Kuma dama in dai cinikin mutum yin abin da yake so, to ko ya shirya ko bai shirya ba zai ga abin da baya so. Saboda haka dangin Gandujiya a siyasa su da mukami a Kano har abada. To wai ita kotu mahaukaciya ce? Su wannan fa abin da 'yan APC suke kamar fa suna preempting kotu ne ma. Suna nuna duniya ai sun da suna da Abuja. Ina mai tabbatar maka waɗannan mutanen ba dan suna da yaƙinin suna tunanin cewa wai suna da wani ƙarfi a Abuja ba, ko kotun ma ba za su ba. To ta ina za su kai mutanen da suka fito a demokaradiyyance ma sun aita kaba'irar da bai kamata ma wata harka da ta shafi demokaradiyya a ƙara ambaton sunan mutanen nan ba. Kuɗi suka fito da su, suka fito da atamfa, suka fito da taliya, ba abin da ba su yi ba a jihar Kano. Amma Kanawa suka ce da taliyar ku da atamfar ku da kuɗin ku duka mun haɗa ba masu. Aka tafi aka yi rashin mutunci a ƙananan hukumomi daban-daban, aka yi maguɗi yadda rai yake so. Kuma yanzu su fito suna gaya mutane wata magana. Saboda haka mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Ya zama zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da halattattun ƙuri'u. Kuma mun gaya wa su Ganduje dama su da mulkin siyasa da sunan zaɓe a jihar Kano haihata haihata su da shi har abada. Saboda haka su ma daina wani yaɗa wata propaganda. Kuma ina so in kira al'ummar jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Irin wannan propagandar mun sha ta a 2011, har mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ana gobe za a rantsar da shi, akwai masu rantsewa da cewar ba za a rantsar da shi ba. Bayan an rantsar da shi kuma aka ce kantoma ne, kwana 100 zai yi. Aka ce ma an ɗauko wani bature daga ƙasar America, wai shi Washpinga sunansa, zai tantance ƙuri'un da aka jefa mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba halastattu ba ne. Saboda haka jama'ar jihar Kano, waɗannan mutane ba abin da ya rage musu banda su yi wannan soki burutsu, amma muna da kyakkyawan raja'i, we are very optimistic cewar kotunan Najeriya sun san abin da suke kuma za su yi abin da ya kamata. Saboda haka ni mantawa nake ma muna wata kotu idan ba waɗannan 'yan sirin bahanin sun zo suna magana ba. Saboda haka ka manta da zancen su. Ko shi gwamnan da aka jiyo shi, tsohon gwamna da aka jiyo shi a Abuja, ya tafi yana wani cika baki ko kuma yana wani kalallama mutane, yana nuna cewa wai sun bar wa Allah. Tsohon gwamnan Kano Ganduje, ai ba yanzu zaka ce ka bar wa Allah ba. Na ji wani salo da yake so ya ɗauka, mutane suna kallon ka kuma sun san inda ka dosa, har da kiran wa 'yan majalisun ku tsiraru na APC da suke a nan majalisar dokokin jihar Kano wai su ba gwamnati haɗin kai. To irin abin nan ne da ake cewa abin da ka san ba za ka samu ba. Ai kai dama ba kai ne ubangidansu ba. Ba wani ɗan majalisa a jihar Kano da ya ci zaɓe saboda Ganduje. In ma ya ce kar su bi gwamnati, ba za su saurare shi ba. Idan wani mutum zai iya goyuwa a bayan Ganduje ya ci zaɓe, ɗansa Abba Ganduje shi ya kamata ya goyi a bayansa ya ci zaɓe. Mutumin da ya kasa ciwo ɗansa zaɓe, akwai wani ɗan majalisa daga cikin 'yan majalisun APC na majalisar dokokin jihar Kano da a cikin ransa yake tunani ko a mafarki ya yadda wai saboda Ganduje ya ci zaɓe? Ba ubangidansu suke kallon shi ba. Sun sani cewar wahalar da suka sha ma kafin a ce su suka ci, ko ta wace hanya ce ɗin ma aka ce su suka ci, kaso 90% na wuyar da suka sha kafin a ce su ɗin ne 'yan tsirarin, sun san Ganduje ne ya jaza musu wannan wahalar ta kaso 90. Saboda da a ce ya isa ya tsaya wa mutum ya ci zaɓe, da ɗansa zai fara tsayawa ya ci zaɓe. Saboda haka ya san 'yan majalisar nan bai isa ya sa su ba, bai isa ya hana su ba ne, shi ne ya fito ya wannan magana. Amma ba mu san shi da irin waɗannan kalaman lokacin da yake kan mulkin da aka kwata aka ba shi ba. Sannan kuma na ji shi yana ta maganganu iri-iri kwanan nan. Watakan abin nasa yana bani mamaki matuƙa ƙwarai da gaske. Ya ce iyalinsa giwa ce, yana harbin iska, iyalin wasu kiyashi ne. Ban sani ba shi gwamna ko da yake koyar Hausa yi, in ma dai a cikinta aka haife shi, in ma koyar ta yi, ina ji bai san me yake nufi ba da wani, bai gane meye ma'anar wannan maganar da yake ba. Wannan maganar da tsohon gwamnan Kano ya faɗa, Ganduje, ita malaman balaga suke cewa tashbihul baligh. Shi tashbihul baligh ana cire adatu tashbihi da wajhu shabah a cikinsa. To shi yayi. Saboda haka mu kuma a matsayin mu na ɗaliban harshe dole ne mu bi wannan maganar tasa mu tsefe ta dalla dalla, domin ba zai yiwu ba, ita siyasa biki ce, idan kai sai an rama. Ta ina iyalinka ta zama giwa? Ta ina iyalin waɗanda kake gaggawa magana suka zama kiyashi? Mu Hausawa ne, ita giwa dai mun santa a cikin dabbobin dawa, samun mai haƙurinta aiki ne. Ba za ka taɓa jin ihunta ko ka ji kukanta ba ko ka ji waye. Tsakaninsa da abokan rigimarsa, iyalin waye ya fi kauɗi a lokacin da ake yin mulki? Sannan kuma akwai abin da Bahaushe yake cewa kara da kiyashi ɗaukan mara sani. Da matar da take a cikin gidanta, abin da mijinta ya ce ta yi shi take yi, abin da ya ce ba za ta yi ba, ba ta isa ta yi shi ba, ba ta yin sa, saboda haka ta taso ta gani ana yi a gidansu. Da matar da kuma an ka auro ta, kai da ka auro ta amma baka isa ka yanke hukunci a gidan ba sai abin da ta yi. Sannan haka 'ya'yanta, wa 'ya'yanta inda suke a gidajen aurensu, su ma duk macen da ka aure ta ka kai ta gidanka, sai abin da ta ga dama za ta yi, kai kanka abin da ya shafe ka in bata baka izini ba baka isa kai ba. Da kuma wadda sai yadda aka ce da ita zauna a ɗaki ba ke ba fitowa ta zauna, wace ce kara da kiyashi?
Kamar wani ai soyayya take janyo.
Shine nace maka wace ce kara da kiyashi. Saboda haka sai mu duba tsakanin matar mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da shi iyalin nasa da yake magana, wace ce halayya da siffa ta yi kama da giwa, wace ce kuma a halayya da siffa da iyalinsu baki ɗaya har da 'ya'yan da suka haifa, su wane ne suka yi kama da kara da kiyashi? Ƙarshen kara da kiyashi shine ake cewa kara da kiyashi ɗaukan mara sani. Ka ɗau duk macen da za ka ɗauka ka kai ta gidanka, daga ƙarshe ta anshe ikon gidan sai abin da ta ga dama take yi. Mu a Hausance za mu iya ganin ta fi kama da kara da kiyashi. Idan kuma ba ita ce ta kama da kara da kiyashi ba, sai a fito a yi mana bayani. Mu Hausan mu iyanan ta tsaya. Saboda haka idan za a shiga irin wannan layi, bai kamata ma kai a ji bakinka ba, domin me? Duk maganganun da kake cewar ai sab matarka mai ilimi ce, profesa ce, Ba ka da buƙatar sai ka gaya wa mutane matarka profesa ce. Yanzu akwai Profesa Zainab Alkali, da yawa ma an tambaye su waye mijinta ba su sani ba, amma mun haɗu da ita a laburare, mun san ƙwararriyar profesa ce. Idan matarka profesan gaske ce, ita ma mu haɗu da ita a laburare mu ga rubuce-rubucen ta. Ba kuri za ka dinga mana. ‘'Ya'yanka masu ilimi ne, akwai engineers. Duk gine-ginen ƙasar nan ko benayen da ake da gadojin da muke da su a jihar Kano, ka gaya mana ɗaya da ɗanka ne ya zana ta. Ko kana da likitoci ko wane ne a 'ya'yanka, sai ka gaya mana bajintar da suka taɓa nuna a ɓangaren lafiya da sunan aiki. Zargin da ake maka kai da iyalinka lokacin da kai gwamnatin jihar Kano, ɗaya daga cikinsu shine abin da ɗanka ya ce suna sai da filaye na al'umma a jihar Kano. Wannan aikin da ake zargin iyalinka da shi, wanda bai taɓa zuwa makaranta ba ma zai iya. Saboda haka ba magana gori da kace ɗanka, ‘'ya'yanka engineers ne, a abin da ake zargin ‘'ya'yanka da cankala hannu a cikin harkar gwamnati, wanda bai taɓa sanin alifin ko ABCD ba, idan ka auro ta ko kuma ka haife shi ko ka haife ta, za ka iya ba shi dama ya yi wannan rashin mutuncin da ake zargin kun yi da kai da ahalinka. Saboda haka ba magana ilimi ba ce ba. Abin da ake zargin ku da shi, da jahili da mai ilimi, duk wanda ya so ya rashin gaskiya zai iya yi. Da a ce wani fice kuka yi a wani layi, kuka yi wani abu, sai ka zo ka gaya wa mutane cewar kai iyalinka sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Kuma dama biri ya kama da mutum. Duk ƙoƙarin da wannan gwamnatin ta Gandujiya ta yi a lokacin da take kan mulki na kan 'ya'yan mutane su yi karatu, watakan yana daga cikin burinsa shine ya ga ɗan kowa bai yi digiri ba sai ɗansa, ya ga matar kowa bata goge ba a harkar ilimi sai matarsa, ya ga kowa bai zama mutumin da zai mallaki kansa ba sai shi, sai 'ya'yansa. Kuma abin takaici, na ji shi ma a kwanan nan yana ƙara wata magana, yana ta maganganu, yana ta maganganu da kalmomi wanda za a iya siffanta su a matsayin zagi. Kai maganar wawanci, kai maganar daƙiƙanci, kai maganar waye. Masana akwai abin da suke faɗa. Abin da masana suke faɗa game da irin wannan maganganun da yake, ana auna yuqasul jahlu bi miqdari shata'imul lati yaqumu bihal insanu idza lam takuna ladayhi ayyi hujajin liddifa'i an nafsihi. Ana auna jahilcin mutum da wautarsa idan ya rasa hujjojin da zai fito ya kare kansa akan abubuwan da ake kalubalantarsa a kansu. Mu abubuwan da muke kalubalantar ka akai shine cewar muna zargin ka kayi gwamnati daga kai sai matarka sai 'ya'yanka. Kwanan nan ka tara 'yan APC kake gaya musu cewa lokacin da aka ce ka kawo sunan minista mace, matarka kai wa waya ta bayar. Ina shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas? Ina dattawan jam'iyya su Nasiru Aliko Koki? Duk matarka ta fi su tunani, duk matarsa ta fi su tunani. Saboda haka wannan abubuwan da Ganduje yake ta faɗan maganganu wanda yake ba su dace a siyasance ko mai shekaru na ya dinga yin su ba, yana yin su ne saboda rashin hujja, kuma saboda Abuja ba daɗin ta yake ji ba, ta masa zafi. Domin duk buƙatar da ya je da ita Abuja bai samu ba. Babbar buƙatar Ganduje in dai shi a yi masa minista, sannan a yi wa 'ya'yansa. Idan kuma aka ce masa ga slot na mace, duk ba Kano mai hankali ya san cewar idan slot ɗin nan guda 100 ne, idan yana da 'ya'ya mata guda 100, ba za su iya ba wa ɗan maƙotansu ko slot ɗaya ba ne. Me yasa da aka ce a kawo 'ya mace, kara ce da dattaku ta sa matarka ta ce a kai Mariya Bunkure, ko shi Tinubun ne a wayar da kuka yi da shi ya ce ka kawo 'ya mace amma da sharɗin banda matarka banda 'ya'yanka? Idan wannan sharɗin ya kafa maka, mu mun san wannan zafin ne yasa kake waɗannan maganganu a wannan lokacin. Saboda haka Abuja ba ta maka kyau ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi Tijjani Gwarzo bai kamata Ganduje alakanta kansa da shi ba, domin Tijjani Gwarzo ko a 2015 su Ganduje ne a siyasa a Kwankwasiya suka shiga suka fita, suka tabbatar bai kai labari ba. Kuma tun da ya sauka daga wannan damar, shi Tijjani Muhammad Gwarzo, Ganduje a gwamnatinsa ta shekara 8 bai taimaki Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo da ƙarfan fana ba. Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo grassroots ɗan siyasa ne. Na farko, idan ya raɓu da kai, ya san ba farin jini na sisin kwabo da zaka ƙara masa. Ballantana ya ce ko da kai mai azaba a baya, kana da wani advantage da in ya raɓu da kai zai samu daraja ta sanadinka. Ya san babu wannan. Na biyu, ita wannan Mariya Bunkuran da kuka ba da sunanta, idan kun tura ta a bata minista ne, eh, an bata minista, amma ƙaramin minista Abuja. Ai ba ita ce minista Abuja ba, ita ƙaramin minista Abuja ce. Na gode Allah da aka kai wannan baiwar Allah ƙarƙashin tsohon gwamnan jihar Rivers, Wike.
Saboda Wike ɗan halal ne. A nan gaban nake so ne amfani da wannan damar da ya kira ga Mariya Bunkure. Tsangwama ta siyasa da aka yi miki lokacin da kina kwamishina, lokaci yayi da Allah zai saka miki. Saboda haka ina kiran ki da cewar Mariya Bunkure, ki tsaya da kafarki. Kuma zamani kowa da nasa, kamar yadda aka faɗa wa Ganduje a waƙa. Yanzu zamanin ki ne. Kuma kin yi ubangida mai zuciya Wike. Ki tsaya ki kaɗaita shi a matsayin ubangidanki na siyasa a yanzu. Domin ke kin san cewar a siyasance da Ganduje da tawagarsa ba su da relevant a siyasar jihar Kano, ba abin da za su iya miki. Kuma a Abuja idan kika yi ubangida da Wike, tunda dama shi tuni ya gaya wa mutane shi ba dala ba ne, balantana a soke shi a aljihu. Ba mahalukin da ya isa ya je daga Kano ya kai sukarki. Kuma ko ba daɗe ko ba jima muna nan da kai. Mariya Bunkure dole ne sai ta tsaya da ƙafarta, domin umarni da cuzguna da kama karya da saƙo na ba gaira ba dalili, Mariya Bunkure idan ma ta karɓe shi lokacin da take kwamishina a jihar Kano, yanzu lokaci yayi da za ta samu 'yancin kanta. Kuma ma ai maganar dai da suka faɗa ne a waƙar da aka yi masa, Gandujiya halacci zamani kowa da nasa. To lokacin da zaki nuna halacci irin na Gandujiya yayi kima Mariya Bunkure. Kuma ki sani zamani kowa da nasa, yanzu zamanin ki ne. Saboda haka idan ka yi haka ka caji gaba ɗaya ministocin, ba ministan Ganduje a ciki. Domin yau Wike kaɗai ya isa ya tsaya wa Mariya Bunkure Abuja, ba mahalukin da ya isa ya ci mutuncinta, saboda ya iya faɗa. Shi ba dala ba ne, ina da nanata kamar yadda ya faɗa, balantana a soke shi a aljihu. Ki tsaya ki ubangida da shi, ke ma ki kafa kanki, ki samu abin da kika samu. Duk wanda ya zo miki da sunan kashi maraba, ki ce baki san zancen ba, kuma in ya isa ya je gashi nan ga sabon ubangidanki nan Wike. Saboda haka Ganduje waɗannan abubuwan ne nake zaton suke damunsa, shi yasa yake fitowa yana wannan maganganun. Amma ta fuskar nagarta, ta fuskar sanin ya kamata, wane shi wane mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso? Har maganar da yake wai in Kwankwaso ya isa ko kuma yana yada habaici, wai su buga wai takaddunsu na karatu, shi dokta ne. To zaman ka dakta ya zama abin alfahari, ga jikokinka na cikinka sun zama daktoci. Ai alfahari shine mutum nawa ka mayar doctors waɗanda da digiri na ɗaya suka yi da ƙyar, wasu ma ba su yi digirin ba, kai ne ka kai su suka yi digiri na ɗaya, suka yi na biyu, suka yi na uku, mutum nawa ka mayar? Shine zai zama abin alfahari. Ba za mu manta, duniyar ilimin Najeriya ba za ta manta da mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. A nan gaban nake tuna wani baiti da Abu Tammam yake cewa: wata kaffalal aitama an aba'ihim hatta wajidna annana aitamu. Wata kan wani sarki ne da ya zo ya dinga ɗibar marayu ya nemi su sha tara ta arziki, sai da 'ya'ya masu iyaye suka dinga da na sanin ina ma su ma marayu ne. To haka mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso haka kuma mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi a yanzu. Domin me? Shine babban halifan mai girma Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kano ta sami yanci, ta samu daraja, ayyuka sun bunƙasa, kuma za mu ci gaba da bayani dalla-dalla da irin ayyukan da mai girma Injiniya Abba ya fara, musamman harkar ilimin nan. Yau a Kano an biya wa kowane ɗan talaka kuɗin makaranta da yake karatu a Jami'ar Bayero.
Daga ƙarshe me yasa
NECO an biya wa mutum sama da 65,000, sama da biliyoyin kuɗi. Yau Injiniya Abba ya biya. Yan bayis da aka shekara sama da 3 Ganduje baya biya, ba ruwansa da harkar ilimi, yau an biya duka a ƙasa da kwana 100, wanda ya gagari Ganduje tsawon shekara 8 ya wannan aikin. Saboda haka babu abin da za mu ce da Allah sai godiya. Kuma muna gaya waɗannan mutanen da suke yaudarar kansu da wasu maganganu, kotu kaza, kotu kaza, kotu da alƙalan kotu ba mahaukaci a cikinsu. Mai ƙaramin hauka ma a Kano ya san ba ku ci zaɓe ba, kuma ba ku shirya cin zaɓe ba. Abin da kuka shirya kwatan muku, ko mun gaya muku kwacen zaɓe ta kowace fuska a Kano, ba mahalukin da ya isa ya kwatan wa al'ummar jihar Kano zaɓe. Uban kuturu ma yi kaɗan, balantana na makaho.